ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ina yi mana barka da saduwa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka ga taken wannan zama namu shine yin wanki da kuma ɗauraya dangane da abin da ɗaya daga cikin matasa masu da'awa a ɗariƙar Tijjaniya ya je ƙasar Ghana ya zuba na ƙazanta. Kamar yadda muka sani cewa ɗariƙar Tijjaniya a tarihi tana ɗaya daga cikin manya-manyan ɗariƙu da suka shahara gurin tallata ɓarna da ɓata da miyagun aƙidu na shirka da kuma kafirci, wanda wannan ba abu ne da yake ɓoyayye ba, musamman ga duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nawwara masa ƙwaƙwalwarsa, ya bashi fahimta da iko na iya kallon abubuwan da suke kaiwa su komo tsakanin ma'abota ɗariƙu. Su ne idan ka ji wani ya fito yana da'awar allantaka, musamman a wannan zamani, zaka ga daga cikinsu ya fito. Idan ka ga wani mutum ya shahara da iya faɗawa Annabi sallallahu alaihi wasallama baƙar magana ko wata magana da za ta sa zuciya ko rai na mai imani ya girgiza ko ya fita daga jikinsa, to za ka ga daga cikin wannan ɗariƙa yake fita. A cikin yunƙurin wannan ɗariƙa na ci gaba da haɓaka yaɗa wannan ɓata nata da sharri da bid'a, da akwai maulidi da suke yi a dukkanin shekara a wannan wata, maulidin tunawa da haihuwar mu'assis na ita wannan ɗariƙa, wanda shine Sheikh Ahmad Attijani. Sun shirya irin wannan taro kamar da suka saba a duk shekara a ƙasar Ghana. Wannan karo sai suka gayyaci ɗaya daga cikin matasa da ake da su a garin Bauchi wanda suke da'awa akan ita wannan mummunar aƙida ko mummunar ɗariƙa. Wannan bawan Allah da ya je ƙasar Ghana sai ya saki linzaminsa, ya saki akalar bakinsa, ya dinga faɗar abubuwan da ba su kenan ba, abubuwan da suke ƙara tabbatar da abin da muke faɗa a dangane da abin da ya shafi ita wannan ɗariƙa. To wannan bawan Allah abubuwa da ya faɗa ya ji hankalin da yawa daga cikin bayin Allah. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Wanda wannan ya sa muka ga dacewar a mu ɗauki waɗansu muhimman gaɓoɓi daga cikin maganganun da ya yi, sai mu warware su zuwa ga al'umma. Wanda iya wa'annan gaɓoɓi idan aka warware su, to zai bayyana ga al'umma cewa haƙiƙanin abin da ake faɗa a cikin ɗariƙar Tijjaniya abu ne na haƙiƙa, abu ne na gaskiya. Don haka za mu ɗauki maganarsa, za mu ringa bin daki daki daki, insha Allahu za mu warware da gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore mana na lokaci. Abu na farko wanda zan fara magana a kansa shine zan kunna mana sautinsa. Za mu saurari wata magana da ya yi akan abin da ya shafi yiwuwar ganin Allah Tabaraka wa ta'ala a gidan duniya. Za mu saurari abin da ya faɗa sai mu bayar da amsa insha Allahu. A taƙaice abin da nake fata shine ƴan uwa masu albarka mu buɗe zukatanmu, mu buɗe zukatanmu, mu fahimci, mu saurari abin da zai faɗa, sannan mu fahimci abin da zan faɗa daki bayan daki, a hankali bayan a hankali. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala dukkanin gaɓoɓin a zahiri suke a buɗe ta fuskar bayyanar ɓacinsu da kuma lalacewarsu da kuma saɓawarsu ga abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za mu saurari maganarsa ta farko. Gata.
Kai a gurin malamai ganin Allah ido da ido ma akalan ja'izi ne, a ga Allah ido da ido. Wani zai ce kaji fa ya maka gingirin ko karatu ne to. Eh, ja'izi ne aqlan.
Ganin Allah ido. Me yasa? Me yasa ya zama ja'izi? Saboda Annabi Musa ya tambaya, "Rabbi arini anzuru ilayk", ina son na ganka. Da a ce ba a ganin Allah ido da ido, da Annabi Musa bare tambaya ba. Saboda Annabi Musa, jahilci ya koru ga annabawa, ya koru ga annabawa. Don haka idan an ce ba a ganin Allah, shi kuma ya ce sai ya ga Allah, to an danganta masa jahilci, shi kuma jahilci ya koru ga annabawa. Don haka ya san ana ganin Allah, shi yasa ya nemi ya ga Allah.
To, ‘yan uwa, kamar yadda kuka saurara cewa ya ce ja'izi ne mutum ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala a hankalce. To wannan rami ne babba, ko ka ce shi ne rami babba mafi girma, jigo daga cikin ramuka wanda mabiya son zuciya, mabiya bin aƙida ta asha'ira suka fada a cikinsa. Shine yin amfani da hankali a cikin abin da ya shafi tabbatar da aƙida. Wannan faɗuwa ce, rami ne wawa keke na faɗuwa da waɗawa cikin rami na halaka da barin tafarkin Allah. Ba ta taɓa yiwuwa mutum ya gina aƙidarsa dogaro da hankali. A ce hankali shine uba, da abin da idan gance nassi Alƙur'ani, sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ita wannan tana bin bayan hankali ne. Abin da ya tabbata a Alƙur'ani ko a sunna, idan ya saba da hankali, to ba za a yi aiki da wannan abu ba. Wannan bata ne. Shi yasa lokacin da yayi wannan da'awa ya ce mutum ya halatta zai iya ganin Allah, ya ce ja'iz ne, ku yi makin din wannan kalmar, ya ce ja'iz ne. To da ya tashi kawo dalili sai ya ce ai wai saboda zai yiwu a gani a hankalci. Kaji dalili na farko. Dalilinsa na biyu sai ya ce dalili shine saboda Annabi Musa ya roƙi ya ga Allah. Da a ce ya san ba zai yiwu ya ga Allah ba, da ba zai tambayi ya ga Allah ba. Domin ya san ba zai yiwu ba kuma i tambaya, wannan jingina masa jahilci ne. Wannan maganar ita ma amfani ne da hankali gurin fitar da ita wannan ka'idar. Wanda ita wannan ka'idar ka'ida ce batila, ka'ida ce ta jahilci, ka'ida ce ta ɓata. Ka'ida ce lalatacciya kwata-kwata, ba a haka take ba, kuskure ce. Za mu kawo dalilai akan haka, akalla za mu kawo dalili guda uku. Amma kafin na ambaci dalilan, ‘yan uwa, ina so mu fahimta cewa abu na farko, shi wannan Junaidu, ita wannan maganar asalinta ba tasa bace. Ba maganar sa bace, ba maganar sa bace. Magana ce ta ɗan malamin sa Shehu Ibrahim Inyas. Ya ambace ta a cikin littafinsa Kashiful Ilbas ko Kashiful Albas, kamar yadda Malam Sani kafin ga yake faɗa. Kashiful Ilbas, a nan Shehu Ibrahim ya faɗi ita wannan maganar tare da wannan dalilin na cewa Annabi Musa ya roƙi ya ga Allah. Idan ka ɗauki littafin Kashiful Ilbas gashi, ka buɗe shafinsa na 150, za ka ga ita wannan magana. A shafinsa na 150, Shehu Ibrahim yake kawo dalilai da ke nuna halacci ko yiwuwar a ga Allah Tabaraka wa ta'ala a hankalce. Sai ya ce wa minha, daga cikin waɗannan dalilai da ke nuna cewa ya halatta a ga Allah aƙalan. Sai ya ce law kanatir ru'yatu mumtani'a, da a ce ganin Allah Tabaraka wa ta'ala abu ne da ba zai yiwu ba, lama sa'alaha Musa. Da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, haka ya kawo sunan bugaya ba tare da wani salati ko girmamawa ba. Haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Annabi Musa alaihi salam ba da bai roki Allah Tabaraka wa ta'ala ba cewa yana son ya ganka. Iz la yajuzu ala nabiyyi su'alul muhali, domin baya halatta ga annabi ya roki abin da ba zai yiwu ba. Iz huwa jahlun, domin yin haka jahilci ne. Kaji ka'idar inda ya samo ta. Wa yastahilu ala nabiyil jahl, shi ko jahilci abu ne da ba zai yiwu ba a haƙƙin annabi. Wannan haka yake a gurin musulmi. Tare da shi shek ɗin ya kuma jingina shi a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka koma tafsirin sa na cikin farkon suratu Yusuf, magana ce mara daɗi, ba buƙatar mu hakaito ta koma ba da labari akan ta. Amma ya nasabta wannan dangi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba shine topic ɗin mu ba. To.
To wannan ita ce asalin maganar a inda isa mota. Kada mu manta shafin a shafi na 150. Annabi baya tambayar abin da ba zai yiwu ba, domin in ba zai yiwu ba ya sani, in zai yiwu ya sani. To saboda haka yanzu za mu karanta mu ga dalilai guda uku da ke tabbatar da cewa annabi yakan tambayi Allah Tabaraka wa ta'ala abu, sa ransa Allah zai yi abu, sai bayan ya tambaya sai Allah ya bayyana masa ai ba zai yiwu ba. Sannan ne zai samu ilimin cewa to kaza ba zai yiwu ba, kaza ne zai yiwu. Annabi Musa alaihi salatu wassalam a cikin suratul A'raf aya ta 143 ya tambayi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yake ba mu labari ya ce walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik. Yace ya Allah ba ni dama an ganka. Qala sai Allah ya ce da shi lan tarani, ba za ka ganni ba Musa. Kaga yayi roƙo ya nema ya ce Allah hore mun ganinka. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi amsa ya ce masa lan tarani walakin inzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Sai Annabi Musa sai isuma. Falamma afaqa, yayin da Annabi Musa ya farka ya farfado, qala sai ya buɗe baki ya ce da Ubangiji subhanaka, ya ce Allah tsarki ya tabbata gare ka, tubtu ilaika, ya Allah na tuba zuwa gare ka, wa ana awwalul mu'minin, ni ne na farko cikin masu miƙa wuya da imani a game da sha'aninka ya Ubangiji. Annabi Musa ya roƙi abu Allah ya ce da shi ba zai yiwu ba. Da ya san ba zai yiwu ba, da ya san ba zai yiwu ba, gashi nan yanzu kuma yana yin tuba, ya ce tubtu ilaika, na tuba a gare ka ya Ubangiji. Idan ka ce annabi ya tambayi abu wanda ba shi da iliminsa ko ba shi da sanin cewa ba zai yiwu ba, ya roƙi Allah, wannan abun jingina masa jahilci ne. Gashi ya tabbata haƙƙin shi Annabi Musa ne alaihi salatu wassalam. Kaga ashe ita waccan ka'idar ka'ida ce ɓatacciya, ba daidai bace ba, kuskure ce. Abu na biyu, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam a cikin suratul Hud, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari ya ce Annabi Nuhu ya roki Ubangiji akan ya tseratar da ɗansa. Yace saboda wannan ɗa nasa yana daga cikin iyalansa, Allah kuma ya masa alƙawarin zai tsamar da shi da iyalansa. Allah ya ce wa nada Nuhun rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaqq wa anta ahkamul hakimin. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi amsa ya ce qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Kada ka tambaye ni abin da baka da ilimi a kansa. Annabi Nuhu, kada ka tambaye ni abin da baka da ilimi a kansa, yiwuwarsa ko rashin yiwuwarsa. Allah ya ce kaka tambaye ni wannan. Wani ya ce annabi ya tambayi abin da ba zai yiwu ba, jingina masa jahilci ne. Wannan magana ba daidai bace ba, kuskure ce. Ga Allah yana gaya wa annabi Nuhu. Kaga in dai Alqur'ani ya tabbatar da wannan abu, to wani wanda ya faɗi saɓanin wannan shine i kuskure. Abin da Allah ya faɗa shine daidai, abin da wani Allah kuma ya faɗa kuskure ne, ba daidai ba ne. Wanda wannan ma zai ƙara tabbatar mana da abin da muka faɗa na cewa amfani da hankali a babin aƙida ɓata ne. Domin mutum zai ta gwara kansa ne da ayoyin Alƙur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a nan gurin sai ce kaka ƙara tambaya ta abin da baka da ilimi a kansa. Inni a'idhuka an takuna minal jahilin. Sai ya ce qala rabbi a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm. Shi ma sai roƙi tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace wa illa taghfirli wa tarhamni akun minal khasirin. Kaga shi ma ya tuba, yayi repenting, ya miƙa lamarinsa ya koma da su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan annabi Nuhu ne shi ma. Kaga wannan ka'ida ta tabbata ɓatacciya ce. Abu na uku, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda al-Imam Muslim ya fitar hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce sa'altu rabbi thalathan, na roki Ubangiji na abubuwa guda uku, fa a'tani ithnataini, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bani abubuwa biyu a cikin wayannan guda uku, wa mana'ani wahida, Allah kuma bai bani guda ɗaya a cikin su ba. A cikin manzo sallama ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala kada ya halakar da al'ummarsa da annoba, ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala kada ya dirkake al'ummarsa dirkakewa guda ɗaya, irin yadda ya yi wa al'ummar annabi Nuhu, irin yadda yi wa su Fir'auna aka dirkake su, aka turo musu ruwa, aka yi musu kaza. Yace ya Allah kar ka halaka mun da al'ummata a dare ɗaya duka ka dirkake su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa wa manzo Allah sallama wannan addu'a. Abu na uku shine ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya Allah ina roƙonka kada ka ɗora rigima da fitina tsakankanin al'ummata.
Su dinga yaƙar junansu, sashin su ya dinga faɗa da sashi. Annabi sallama ya ce sai Allah tabaraka ta'ala bai bani wannan ba, wa mana'ani wahida, Allah bai bani guda ɗayan nan ba. Saboda hikimar Allah, saboda sanin Allah tabaraka wa ta'ala game da abin da zai je ya dawo. Kaga ba za ka jingina wannan magana ga annabawa ba. Ƙarshen tuka tik, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rufe ita wannan ƙofar gabaki ɗayanta ma da nassinsa ingantaccen hadisi yana cikin Sahih al-Imam Muslim. Ƙarƙashin hadisi na 2931, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shelanta ga sahabbansa, ya ce ku sani ɗaya daga cikin ku ba zai taɓa ganin Allah ba sai bayan ya mutu. Ɗaya daga cikin ku ba zai taɓa ganin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba sai bayan ya mutu, ma'ana sai an je lahira. Wanda wannan shine abin da musulunci ya tabbatar, shine abin da yake ingantacce a addinance a musulunci, cewa ran alkiyama za a ga Allah tabaraka wa ta'ala. Amma a duniya manzo Allah sallama ya faɗa da bakinsa mai tsarki da daraja da albarka, ya ce ba za ku ga Allah ba. Ga hadisi a cikin Sayyidina Imam Muslim, manzo sallama yake cewa ta'allamu, malaman shari'a suka ce ai i'lamu, ku sani, annahu lan yara ahadun minkum rabbahu hatta yamuta. Ɗayanku ba zai taɓa ganin ubangijinsa ba Allah har sai ya mutu. Ɗayanku ba zai taɓa ganin ubangijinsa ba har sai bayan ya mutu. Manzo Allah sallama ya faɗi wannan maganar. Wannan abin da manzo Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba, ɗayanku ba zai taɓa yin sa ba. Yau wani ya zo ya ce ai zai yiwu aƙalan. Ƙofar da manzo sallama ya rufe ta, wani ya zo ya ce ai za ta iya buɗuwa a hankalci. Wannan wani irin hankali ne? Aƙalan yana jijjiga kai. Wannan wani hankali ne zai buɗe ƙofar da manzon Allah ya ce ba za ku ga Allah ba sai bayan kun rasu, sai an je lahira kenan, sai ranar alkiyama. A nan ne mun ji manzon Allah ya ce za ku ga Allah. Yau ga wani yana kaɗa kai da sunan da'awa, yana zara ido yana cewa zai yi aƙalan. Eh, malamai sun faɗa, gashi wasu daga cikin malamai, amma kuskure ne. Manzo Allah sallama ya ce ba za a gani ba. Saboda haka ko a hankalce ko a wane ne ba zai yiwu ba, ba za a ga Allah ba, ba za a ga Allah ba. Duk wanda ya ce ya ga Allah ƙarya yake. Duk wanda ya ce da kai ya ga Allah. Wannan in ka keɓance saɓanin da malamai suke da shi akan cewa shin manzo sallama ya ga Allah ko kuma manzo sallama bai ga Allah ba, to duk abin da i ƙasa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ce da kai ya ga Allah ƙarya yake. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce wanda duk ya da awai ya ce ya ga Allah, to wannan yana ƙoƙarin fifita kansa ne akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Domin Annabi Musa ya roƙi ya ga Allah, Allah ya ce ba za ka ganni ba, ba zai yiwu ba. Allah ya ce da shi ba zai yiwu ba. Abin mamaki ƴan uwa, idan ka ɗauki ita wani gana shi wannan bawan Allah Junaid, kamar yadda muka ambata, muka ce Sheikh Ibrahim ne ya kawo ta a cikin littafin Kashiful Ilbas shafi na 150. To a shafin da yake kusa da wannan shafi na 150, shafi na 151 kenan, Sheikh ɗin da kansa ya kawo magana daga Al-Qushairi. Al-Qushairi yana hakaito ijma'i na malaman musulunci fa akan cewa ganin Allah ba ja'izi ba ne, ba zai yiwu ba. Shi kuma yaron yana cewa ja'izi ne akalan. A shafi na 151 ya ce wa qala fi risalatil Qushairiyya, ya ce ya faɗa a cikin risala al-Qushairiyya ga abin da suke cewa faslun fasali. Fa in qila, idan aka ce hal tajuzu ru'yatullahi bil absari al-yawma fi dunya ala jihatil karama, shin hal tajuzu tana halatta, yana yiwuwa ganin Allah a duniya yau a babin karama? Shin wani wali Allah zai iya karrama shi da ganinsa a duniya? Fal jawabu anhu, Al-Qushairi ya ce amsa dangane da wannan, annal aqwa fihi, magana mafi ƙarfi a cikin fata wannan, annahu la yajuzu, shine ganin Allah baya halatta, li husulil ijma'i alaihi, domin samuwar ijma'i a kansa cewa ba zai yiwu a ga Allah ba. An samu ijma'i biyo bayan wancan hadisin na manzon Allah da ya ce ba za ku ga Allah ba sai bayan kun mutu.
Yau ga ijma'i a kusa da shafin ka hakaito wannan cewa ai annabi ai ya halatta za a iya gani, sai kuma aka ce da kai ga ijma'i na malamai akan cewa ba zai yiwu a ga Allah ba. Baka ga wannan ijma'i ba, me yasa baka ba da labarin sa ba? Me yasa baka ba da labarin wannan ba? Sannan ƴan uwa masu albarka fa mi sani, a cikin ɗariƙar Tijjaniya idan ana maganar ganin Allah tabaraka wa ta'ala, makankaniyar magana ce fa in ka nasabta ta da abin da suke kawo a cikin babinta. A cikin ɗariƙar Tijjaniya akwai maganar da suke kawowa daga wani daga cikin ɗalibai ko muridai, yana hakaitar da labarin cewa akwai shehin da ka gan shi sau ɗaya ya fi ka ga Allah sau dubu. Kaga nan magana yiwuwar ganin Allah ake yi. To akwai fa magana cewa akwai shehi Abu Yazid Al-Bastami, ka gan shi sau ɗaya ya fi ka ga Allah sau dubu. Ita ma tana cikin wannan littafin da har wa yau na Kashiful Ilbas. Yana cikin wannan littafin na Kashiful Ilbasi, ka buɗe shafi na 256. 256 ga ta nan. Bara ku ji abin da yake cewa. Walidhalika qala ba'dul arifina, sakamakon haka ne wani sashe na arifai yake faɗa fi haqqi tilmidhi alladhi istagna billahi ala za'mihi an ru'yati Abi Yazida. Wannan muridi ya ce shi ya wadata daga ganin Allah, shi baya buƙatar ya ga Allah inda zai ga Abu Yazid. Li an yara Aba Yazid marratan, ya ce shi dai da ya ga Aba Yazid sau ɗaya khairul lahu, wannan shi yafi alkhairi gare shi min an yara Allah alfa marra, sama da ya ga Allah sau dubu. Ya ga Aba Yazid sau ɗaya ya fiye masa ya ga Allah tabaraka wa ta'ala sau nawa? Ya ga Allah tabaraka wa ta'ala sau dubu. Kaga maganar a cikin ɗariƙar Tijjaniya babban magana ce. Don haka idan ka kuskura ka tasirantu da wani abu na maganar wannan ɗan taliki, ai ya halatta ga Allah yana kaɗa kai, za a kai ka wannan ramin na cewa to fa a cikin shehinai akwai wanda idan ka gan shi sau ɗaya ya ma fi ka ga Allah sau dubu. A nan za ka koma ganin ma Allah ba komai ba ne. Kaga daga nan an koyi an sa maka ruhin raina Allah. Shin magana nan akwai ta ko ba ita? 256. Shin wancan ijma'in da aka kawo 151 akwai ko babu? Akwai ko babu? Kaga wannan maganar tasa bacin ta ya bayyana, ba abu ne da yake rufaffe ko boyayye ba, abu ne na bata, abu ne na lalacewa. A shigo cikin al'ummar musulmi ana ga musu cewa za su iya ganin Allah. Annabi sallama kuma ya rufe wannan ƙofar, dan haka duk ƙofar da annabi ya rufe ta, duk wanda ya ƙoƙarin ya buɗe ta, wallahi tallahi ba za mu ƙyale shi ba. Ya faɗi wannan maganar ne biyo bayan bayani akan wai halaccin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zahiri, wanda wannan babu mun jima da wuce shi. Mun yi bayani akan cewa hadisin Abu Huraira wanda ake kawo shi da lafazin manzon sallama ya ce duk wanda ya gana mafarki da sannu zai ganni a zahiri. Mun faɗa wannan riwaya lafazi ne da yake shazi, lafazi ne shaz, saboda sama da sahabi guda 10 ne suka rawaito wannan hadisin ba da wannan lafazin ba. Abu Huraira shi kadai ne a cikin taro na marawaita ya rawaito wannan lafazin. Sannan a cikin wannan lafazin na Abu Huraira akwai marawaita sama da guda 6 suka rawaita daga Abu Huraira, kusan guda 5 duk irin wancan suka rawaita daga Abu Huraira, guda ɗaya ne ya rawaice da wannan lafazin. Kuma shi ma wannan guda ɗayan da ya rawaito shi kamar yadda da Muslim ya kawo, sai da ya kawo shi da sigar shakka. Kuma da yawa daga cikin malamai sun yi bayani akan haka, sun yi bayani akan cewa hadisi ne da yake shaf, akan duk wanda ya shirya akan wannan ya zo mu zauna da shi. Kaje ka ɗauko hadisi shazi kana kafa hujja da shi, kana ruguza abin da nassi tabbatacce ingantacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, daga Allah cikin Alkur'ani ya tabbatar, kawai dan ka karfafi son zuciyarka ka ce ai a hadisi ya zo. Wani hadisin? Hadisi da yake shaz, hadisi da yake shaz. Sannan ƴan uwa masu albarka, ya kamata mu hankalta, mu faɗaka, mu gane duk lokacin da ka ji mutanen nan sun zo suna da cewa sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zahiri, ka koma ka bibi abubuwan da suke kawo a ƙarƙashin haɗuwa da manzon Allah. Na farko, yanayin haɗuwa da manzon Allah babu ladabi a ciki sallallahu alaihi wasallam. Ka cibis ake, ka cibis fa. Ya tausaye ce mun haɗu, ko ya ce ya zo min, Kuma ka je ka karanta ka gani, randa duk za a baka labarin aka ce da kai sun haɗu da manzon Allah sallama shehinansu, zaka ga manzon Allah sallama a hadimi yake karewa, hidima yake yi wa shehinai. Randa duk shehu ya baka labari ya ce sun haɗu da manzon Allah, to ka tsaya ka karanta ka ga menene ya faru a gurin. Ko ka ga Annabi sallama sako izo ikawo Shehu Tijjani, Annabi shine dan aikensa, Annabi ake ba sako ya ka masa. Shine yake son ya tabbatar maka ai ana ganin Annabi sallama ido da ido. To idan an ga Annabi sallama ido da ido, me yake muku? So yake kuma ya kai ƙaramin cewa in sun ga manzon Allah sallama fa a zahiri, to fa hidima yake yi wa kuma shehinansu. Wannan hadari ne ba ƙarami ba. Ka karanta, Annabi sallama ya gan shi ya ce da shi, Shehu Tijjani, duk wanda ya ganka dan aljanna ne. Ba shi aka yi aiki ba. Duk wanda ya ciyar da kai abincinsa dan aljanna ne. Ba aiki aka yi shehu ba. Duk wanda ya baka kuɗinsa, shi ma wannan dan aljanna ne. Ba shehu aka yi wa hidima ba. Haka Annabi sallama yana zuwa duk ran Litinin da ran kaza, suna zama tare da shehu, duk sun tare da shi da akwai mala'iku guda bakwai, suna rubuta sunayen waɗanda za su dinga ganin Shehu Tijjani a wannan ranar, da mala'ikun nan da Annabi suna zauna, kamar yadda aka faɗa cikin Al-Yaqutatul Farida. In dai suka ce da kai ga manzon Allah sun gan shi, to zaka ga hidima ike musu. Wannan ai kaskantarwa ce a haƙƙin manzon Allah sallama, wani shehi ya ce Annabi yana masa hidima. Umarul Futi a cikin Rimahu ya ba da labari ai, ya ce ya je yana karantarwa a wani majalisi, yana yin bayani a tsaye, sai ga muridai a gabansa suna zaune, kawai sai ga manzon Allah a cikin muridan a zaune yana saurara karatun Umarul Futi. Lokacin da Sayyidina Abubakar yana jan sallah, manzon sallama baya nan. Da Annabi ya dawo sallallahu alaihi wasallama, aka dinga wa Sayyidina Abubakar ishara akan cewa ga shugabanmu nan ya shigo. Sayyidina Abubakar ya ji tafi, ya wai ga manzon Allah ya ce ci gaba da ja, eh baya. Manzon sallama ya shiga ya karasa sallar, da ya idar ya ce Abubakar, ya na maka ishara ka karasa sallah amma baka karasa ba? Yace haba ya Rasulullah, ya dan Abu Quhafa zai ja sallah ga manzon Allah baya? Yace wannan ai abu ne da ba zai yi ba. Amma haka Umarul Futi ya rubuta a littafin Sarimahu, ya ce ya ga manzon Allah kiri da muzu a cikin almajiransa a zaune yana sauraron karatu. Annabi sallama ya zauna yana sauraron karatun Umarul Futi, yana yin wa'azi, yana karanta wa Annabi a zaune a cikin muridai. Ko ya ce Annabi sallama ya je gidansa sun yi hira. Sheikh Ibrahim Inyas a cikin Kunakiriya labari ya bare ce manzo Allah ne yake mai rakiya, rafaqani min kaulakal aminu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ne dan rakiya Shehu Ibrahim, rakiya yake masa ma. Duk inda za su baka labari sun ce da kai ga manzo Allah sallama zan haɗu da shi, hidima suke ba da labarin ya zo yi musu. Wallahi ƙarya kuke yi. Saboda haka kar wani musulmi ya rudu da wayannan maganganu nasa. Maganganu ne da ya gina su akan zuciya, son zuciya, ƙoƙari yake ya gina wani tubali na ƙarfafar shirkar da take cikin aqidar su da kuma wuce gona da iri da keta alfarmar shari'ar musulunci, wanda wannan abu ne da yake buɗaɗɗe. Wannan gaba ta farko kenan, mun ba da amsa akan ta, mun warware ta, mun ba da tonan asiri akan ta. Saboda haka za mu tsallaka gaba ta biyu mu ji abin da ya faɗa. Gaci.
Shi kuma la ilaha illallah menene abun musu akan la ilaha illallah? Akwai mai musu la ilaha illallah? Musulmi yana musu la ilaha illallah. Afdalu ma qultu wa ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Fiyayyen abin da na faɗa ni da annabawa shine la ilaha illallah. Ba mai musun wannan. Amma duk da haka wasu saboda famali haula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna qawla, ba su fahimtan komai, wai hatta a zauna ma ana la ilaha illallah, la ilaha, wai shi ma laifi ne, wai shi ma sai an nuna a ina annabi ya zauna ya yi la ilaha illallah. Ah, me ya samu kwakwalwanka? Attaruhu da kake sayarwa, a ina kaga annabi ya sayar da attaruhu? Eh, gidan TV da kake kamawa kai wazi, a ina kaga annabi yayi wazi a gidan TV?
Malami attaruhu, wato bayan Allah nan hatta magana da ta shafi bid'a ba sa iya rabewa tsakanin shari'a, kirkira a cikin shari'a a cikin addini, da kuma kirkira a cikin al'ada. Shi yasa yake yin misali da attaruhu, siyar da attaruhu Da kuma talabijin. Wanda a ƙarƙashin wannan babin akwai wani shehinsu da ya taɓa yin misali da cin ɗan wake da fanka da mota. Kaga wannan magana ta gaskiya a ƙarƙashin wannan babin islamiyya yake buƙata. Islamiyya yake buƙata a mai da shi. In dai bai fahimci hadisin na Aisha, manzo sallama ya ce man ahdatha fi amrina hadha, bai gane cewa fi amrina ɗin nan a cikin lamarin addini ake magana akai ba. To kaga a wannan babin gaskiya ya kamata a mai da shi islamiyya, a zaune da shi a masa bayani akan cewa kirkira da ake magana akai a cikin addini ake. Ka kirkiri wata ibada, wata bauta da sunan bautar Allah ce, in an yi za a samu lada. Ba magana ake akan kirkirar al'amura a babin rayuwa ko a babin al'ada ko a babin duniya ba, ba kansa ake magana ba. Amma kaji wai shi maganar da yake cewa ana faɗa ko ana inkari akan abin da suke yi da sunan zikiri, wai to dan attaruhun da kake siyarwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya shirya, Allah ya yafe mana. Ƴan uwa masu albarka, babu shakka ahlus sunna suna ƙaunar zikiri, kuma suna yin zikiri, kuma ba sa yin sakaci da zikiri wanda ya shafi hailala, istighfari, salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tasbihi da duk sauran wasu azkar da kake iya tunawa. Ahlus sunna sun fi kowa lazumtar su, ahlus sunna sun fi kowa yin su, ahlus sunna sun fi kowa bugun ƙirji da ji da wa'annan al-azkar. Amma wannan maganar da yake faɗa lallai kam tana buƙatar amsa. Amma kafin mu ba da amsa akan ta, yana da kyau mu sani cewa akwai wasu nau'i na tabi'ai da suka taɓa zama, kamar yadda ya inganta a riwayoyi mabambanta, sun je sun zauna suna yin zikiri din, har da hailala din a ciki. Wani zai ce ku yi hallilu mi'a, ku yi hailala 100, wani ya ce ku yi kaza guda 100, ku yi kaza, ku yi kaza. Aka je aka ga Abdullahi dan Mas'ud ya zo itashe sai ce da su biɗa kuke yi. Zikiri ne, amma idan ka sarrafa shi ta wata hanya da Allah tabaraka wa ta'ala bai yarda da asarra da Annabi sallama bai koyar da a sarrafa shi ta wannan ɓangaren ba, sahabban manzon Allah suna hana wasu kore. A nan kusa kusa Shehu Usman dan Fodiyo ya ba da labari a cikin littafinsa kaman Wathiqatul Ikhwan ne, ina iya tunawa Wathiqatul Ikhwan. A cikin Shehu Usman dan Fodiyo ya kawo labarin wani bawan Allah da yake yin al-azkar ɗin nan da ake yin su bayan sallar farilla. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, la ilaha illallah 33, da la ilaha illallah ta ƙarshe cikon ta 100. Shi bawan Allah da in ya da sallah baya yin guda 33 kun sai yake yin kowanne guda 100 100. Kaga hailala ce, kaga istighfarin ne, kaga subhanallah ne, alhamdulillah ne, Allahu akbar ne. Amma bawan Allah sai yi mafarki cewa an tayar da alkiyama. Shehu dan Fodiyo ya kawo, aka an tayar da sallah, an tayar da alkiyama, an zo ana ba da ladan waɗanda suka yi sallah, suka yi zikirai bayan sallah. Da an zo kansa sai a mai da shi baya, da zo kansa sai a tsallake shi a mai da shi baya. Sai yake tambaya a gurin, ko mala'ika yake tambaya, ya ce ya kana ba kowa ladan sa ni ba ka ban nawa ba? Sai ya ce mu waɗanda aka Allah ya ce musallama mu ba wa lada su ne waɗanda suka yi 33, shi Allah ya turo manzan Allah da shi. Kai kuma 100 kai, sai ka je ka nemi wanda ya ce ka yi 100 100, sai kai ma ibaka ladan ka. Mu masu 33 uku aka ce musallama. Sai ya farga firgikit. Shehu dan Fodiyo ya ce ya tashi a firgice a gigice, sai ya tubar wa Allah daga istighfarin da ya kara, daga hailala. Kaga wanda ba za ka ce yana kin hailala ba. Wannan kawai na kawo ta ne dan yan uwa su fahimci abin, ba wai zurfafawa zabi ba. Saboda haka ba laifi ba ne idan mutum yana yin abin da ya zo a shari'a amma ba a hanyar da shari'a ta tsara shi ba, a masa inkari a gyara masa. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, inkarin da ake yi ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya cikin abin da ya shafi hailala da suke yi, ko salati da suka ce suna yi, ko kaza da suka ce suna yi. Tambaya ce guda uku kawai muke buƙatar amsarta. Tambaya guda uku ita ce kaɗai muke da buƙatuwa zuwa ga abamu amsarta. Ana ba da amsarta an wuce gurin. Tambaya ta farko, a cikin Kashiful Ilbas shafi na 46, Shehu Ibrahim ya ba da labari akan cewa duk zikirin da ba daga bakin shehi ne aka karɓe shi ba, ba shi da amfani, baya amfanar da muridi, baya amfanar da ɗalibi.
To a nan gurin ina makomar zikirin da aka karɓa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Za mu karanta yanzu. Duk zikirin da ba daga bakin shehinai aka karɓe shi ba mara amfani ne. Kaga zikirin da aka karɓa daga bakin shehu shine mai amfani, kaga wanda ba daga shehu yake ba mara amfani ne. Wannan yasa to naku muka ce ba za a yi ba, ba daidai ba ne. Na annabi shine daidai, wanda aka karɓa daga manzon Allah shine cikakken mai amfani ma. Sai kun ɓata shari'a, kun zo kun gina ɗariƙa ku, sai an kamo kuma sai ku ce za ku koma shari'a da ita za ku faki. Wannan yaudara ce, maƙaryata ne ku, maha'inta. Ka buɗe shafi na 46 cikin littafin Kashiful Ilbas, wanda duk masu bibiyan nan irin waɗannan gaɓoɓin muke son su zo mu kama ta tare da su, amma sai su tafi wani bangon su laɓe. Ga shafi na 46 ƙarƙashi bayan ya kawo wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, sai ya ce wa ma'lumun, abu ne sananne, inda ahli tariqati, a gurin ma'abota ɗariƙa, anna dhikra alladhi yanfa'u sahibahu, akan cewa zikiri wanda yake amfanar da mai yin sa, huwa al-ma'khudhu min al-masha'ikil kamilina, shine zikirin da aka rikace shi daga kamilai cikin shehinai. A ga yanzu idan na ɗauki littafin al-azkar, na ɗauki zikiri daga manzo Allah sallama nake yi, wannan ba zai amfani ba. Idan na gani a hadisi manzo sallama ya ce a dinga yin hailala, wannan idan na rikata daga nan nake ba zai amfani ba. Sai wanne ne zai min amfani? Sai wanda na cirata ko na karbanta daga bakin shehi, daga gurin shehi, shine wanda yake mai amfani. To ku zo ku mana bayani akan wannan. Wanda aka karɓa zikiri mai amfani shine zikirin da aka karɓa daga bakin shehi, to ina kuma wanda aka karɓa daga bakin manzo Allah sallama, shi kuma ina makomarsa? Sannan wannan magana ya za ta haɗu da wancan? Mu mun ce ƙarya ne. Zikiri da aka karɓa daga gurin manzo Allah sallama shine fiyayye akan kowane zikiri ma. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu a taƙaice, ba wai tsawaita zan ba. Abu na biyu, tambaya ta biyu wadda muke buƙatar amsar ta, ku da kuke yin zikiri lokacin da kuka zauna kuna yin salatul fati misali, aqida ku ta fita manzon Allah. Akwai ɗaya a cikin ku mai karayyan haƙori ya ambata wannan da bakinsa, Abul Fatihi. Wannan abu ne shahararre, kowa ya sani, ya ji sanda ya faɗi wannan kalma. Yace ta fi ta manzon Allah salatul Ibrahimiyya, salatul fati ta mata fintin kau, ta wuce ta da aniya. Haka ya faɗa, ta wuce ta da aniya ta manzon Allah wacce ta fito daga bakin Annabi Muhammad, aka ce ta wannan ta fita. In ba a yi maka inkari a wannan ba, a me za a maka inkari, bawan Allah? Kai a Jawahirul Ma'ani cewa aka yi tafi Alqur'ani sau 6000. Wannan mun karanta shi ya fi sau nawa? Tafi Alqur'ani sau 6000. Wannan bata ne, wannan ƙarya ce, wannan shirbici ne da shirme da hauragiya da ƙarya. Ba wani abu da ya fi Alqur'ani, ba wani abu da ya fi Alqur'ani, ƙarya ne. Tafi Alqur'ani sau 6000. To wannan ita ma muna buƙatar amsar ta. Shine dalili na biyu da ake muku inkari. Dalili na uku, abin da yake ambatawa na la ilaha illallah. Za mu koma da shi cikin littafin Jawahirur Rasail. In muka koma cikin Jawahirur Rasail, juz'i na 2, shafi na 69. Jawahirur Rasail juz'i na 2, shafi na 69. Abin da yake ambatawa gata, ita ma ita ce tambaya ta uku akan abin da ya shafi zikiri. Yace at-tariqatu tijaniyati hakaza, tariqat tijaniya gate da take al-istighfaru was-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam babullahi tabaaraka wa ta'ala, da kuma tijaniya wala ilaha illallah. Yace tijaniya ita ce istighfari da salati da kuma la ilaha illallah. To wayannan abubuwa guda uku da suke su ne ɗariƙar tijaniya, sai ya fara bin su kuma daki bayan daki, ɗaya bayan ɗaya, yana yin bayani akan su. Ga abin da yake cewa wala ilaha illallah laha ma'ani. Kaga la ilaha illallah tana da ma'anoni, kama qultu anifan, kamar da na ambata a baya. To sai ya fara kawo ma'anonin ita la ilaha illallah din. Sai yake cewa la ilaha illallah, kaga la ilaha illallah la ma'buda bil haqqi siwahu. A matakin farko, a cikin ma'anarta ta farko kenan, tana nufin ba abun bauta bisa cancanta face Allah. Wannan in nace la ilaha illallah ni haka nake nufi.
Duk wani musulmi in ya faɗi la ilaha illallah wannan yake nufi. Haka duk annabawa in suka ce la ilaha illallah, ma'anarsu da muradinsu da la ilaha illallah bai fita daga cikin wannan da'irar ba. Sai ya ce haza maqamul ammati. To faɗin la ilaha illallah da wannan ma'anar muƙami ne na gama gari, wanda su 'yan Tijjaniya wannan ba shine muƙaminsu ba. Saboda haka in muna maganar la ilaha illallah tamu ta musulmi, ku ba a kanta kuke ba, ba da ita ake magana akan ku ba, dan ku ba ku cikin ammawa. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu ya ce amma fi haqqil qasidina, amma a haƙƙin 'yan tsakiya kenan masu furta la ilaha illallah ma alqasidin, sai ya ce la ilaha illallah wanda suke zubi na tsakiya, wannan su ne zubi na farko na farko, ga na biyu sannan kuma akwai na uku. Sai ya ce alqasidina wanda suke nufatar Allah tabaraka wa ta'ala, ya ce la ilaha illallah suka zo suna la ilaha illallah, ya ce ai nufin su la maqsuda bil haqqi illallah, babu abin nufi da gaskiya sai Allah. Ma'ana Allah ake nufata, ana so a kai zuwa ga halara Allah, ana so a kai zuwa ga shuhudi, ana so a kai zuwa ga ganin Allah. Wannan shine zai dinga ganin Allah tabaraka wa ta'ala, amma a bayan shamakai zai iya ganin wani abu ya ce da shi Allah, amma tare da haka akwai waɗansu labulaye waɗanda suke masu ɗan marasa kauri a tsakankaninsa da shuhudinsa. To shine mai cewa la ilaha illallah, ai la maqsuda bil haqqi illallah. Amma wa fi haqqil wasilina, amma a haƙƙin waɗanda suke wasilai, waɗanda suke wasilai manyan waliyai, to wannan shine ajin ƴan ɗariƙar Tijjaniya, alwasilin, shehi wanda yake wasili, shehi wanda i wusuli yayi tarbiya, wanda wannan shine manyan shehinai. To idan kaga sun zo suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, wanda ita ce muke inkari, sai ya ce ai la mawjuda bil haqqi illallah, babu samamme sai Allah. La mawjuda bil haqqi illallah, ba samamme bisa gaskiya sai Allah. Wannan abun zindiƙanci ne, kafirci ne. Saboda haka wannan la ilaha illallah da kace ana inkari, ana inkari ne ga wayannan yan wannan ajin alwasili. Mutumin da zai zo yana la ilaha illallah, kansa yake allantarwa, amma shi shine Allah, shine Allah da yake allantarwa, kansa yake allantarwa, domin a gurinsa shi yayi wusuli, shi ya iya ma ya zama Allah. Saboda haka in yazo yana la ilaha illallah, yana nufin shi kansa shine Allah din. Wannan ita ma magana ce da duk wanda zai tattauna ta, ita ma a buɗe take, kuma ga ta a rubuce take ma, ba ma magana ɓata lokaci akai gata. Shehi nan wa'anda ba sa jin tsoro suna fitowa suna faɗa wannan maganar. Muna da clips da yawa suna nan ga suna, muna da gurare da yawa cikin littattafan su ga sunan burjik zube, sai wanda ka zaba. Saboda haka la ilaha illallah din da ka je kana magana, magana ake akan wanda in yana la ilaha illallah kan sai yake allantarwa, ba Allah yake tsarkakewa ba, ba Allah yake tabbatarwa da haƙƙi na bauta da allantaka ba. To wannan shine shi yasa a gaba i ƙara maka sharhi, yace al-awwalu sahibu la ilaha illa huwa. Na farko wanda ya san shi ba Allah bane, ya san waninsa ba Allah bane, saboda haka Allah kaɗai shine Allah, shi yake ishara da shi da huwa. Yace yana cewa ba abun bauta da tantanta sai Allah, shi Allah. Wannan shine musulmi. Sai ya ce wasani, wanda yake martaba ta biyu, sahibu la ilaha illa anta, wanda ikai ga matsayin shuhudi kenan, yana iya kaman ganin ga Allah yana cewa la ilaha illa anta. Wasalisu, na uku kuma shine sahibu la ilaha illa ana, shine ma'abocin mai cewa la ilaha illa ana, ba abun bauta bisa cancanta sai ni. Wannan mai zauna, mutum yana zama yana cewa la ilaha illallah, amma a muƙaminsa da yake ambatanta yana nufin la ilaha illa ana. Wannan kafircin idan ban inkarinsa ba, to me nake yi? To sai ka zo ka mana bayani ina makomar wannan hailalar taku wacce take zindiƙanci ce. Mutum yana la ilaha illallah, amma ma'anarta da yake halarto a zuciyarsa shine la ilaha illa ana. Ga ta Jawahirur Rasail, juz'i na 2, shafi na 69. Saboda haka idan ka je yana cewa da kai suna inkarin la ilaha illallah, wannan yake nufi.
Wannan yake nufi, wannan zindiƙancin ake son a sa maka, ai ka koma to shikenan sai ka je a she ba sa la ilaha illallah. La ilaha illallah da ake inkari ita ce wannan. Dan haka tambayoyi ne guda uku a dunkule. Ba zikirin da yake amfanarwa sai wanda aka karɓe shi daga bakin shehi, muka ce ƙarya ne. Na manzon Allah shine cikakken mami amfani kuwa. Ba wani zikiri da shi an karɓa da gun shehi zai amfani. Na ɗaya kenan. Na biyu, sannan wannan zai ƙara ƙarfafa muku ai zikirin shine wanda ai irinsa ne ƴan ɗariƙar ƙadiriya suke, irinsa ne ƴan wancan ɗariƙa kuke da kuka zo sai kuka ce naku di ya shafe nasu. Me kuke nufi da naku ya shafe nasu? Ya zikiri zai shafa zikiri? Dama ana shafe zikiri ne? Ya kamata ku dinga tunani, kuna yin nazari a cikin waɗansu al'amura. Don haka waɗannan su ne tambayoyi guda uku. Zikiri ko daga Annabi sallama aka karɓi, ko zikiri mai amfani ne, ba wani zikiri mara amfani. Amma ku waƙi da ku zikirin da zai amfani sai wanda daga shehi aka karɓa. Ina makoman na manzon Allah? Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, salatin ku yafi na manzon Allah, salatin ku yafi alqur'ani sau 6000. Wannan ita ce magana ta biyu da ake muku inkari. Magana ta uku, la ilaha illallah ɗinku tana nufin ba abin bauta bisa cancanta sai shi mai yin wannan maganar kansa yake allantarwa. Shine tambaya ta uku. Gashi mun faɗi littafi da shafi. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya, wanda zai ruɗu da batan da suke yadawa, yana ganin shi ma yana sha'awar ya je ya zama Allah. Ga fili ga mai doki. Allah tabaraka wataala ka tsare mu, Allah ka kiyaye al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga fadawa tarkon waɗannan yan bid'a. Abu na uku, za mu saurare shi mu ji maganar da yake fada akan salatul fatih lima ugulika.
Dan uwa, kar ka tsaya ka ji bayanin mutum a gurin makiyinsa, je ka ka tambayi masoyinsa menene wannan abu. Salatul Fati ta tabbata a hadisi, Salatul Fati tana da ruwayoyi mabambanta, Salatul Fati a littattafan da duniyan musulunci ta yadda da wannan littattafan akwai Salatul Fati a ciki. Akwai.
To, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ba shi da kunya, abin da ya ga dama ma yana iya aikata shi. Yace salatul fati akwai ta a hadisi. Ɗaya kenan. Salatul fati littattafan da musulunci ya yarda da su ta zo a ciki. Shine abu na uku. Na farko shine Shehu, kamar yadda Shehu Tijjani ba da labari a cikin Jawahir Rasail cewa Muhammadul Bakari shine ya roki Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi salatin da ba taɓa irin ta ba a duniya. Ya kuyi kwana kaza yana roƙon Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko masa da mala'ika da takaddar haske da salatul fati a ciki, salatin da ba taɓa yin ta ba. Aka kawo Muhammadul Bakari ita. To shin Muhammadul Bakari shine a hadisin? Idan akwai ta a hadisi, ma'ana tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma zamanin tabi'a sahabbai, to kaga ta tabbata cewa labarin Muhammadul Bakari da shi aka fara saukarwa da ita, domin cewa wanda ifi kowanne da ba taɓa yi ba. Idan ta tabbata cewa a gurin akwai ta a cikin hadisi, to labarin Muhammadul Bakari shehu ƙarya yi. Idan kuma da akwai ta, idan kuma Muhammadul Bakari shine wanda aka fara kawo ita kamar da shehu ya ba da labari, to nan gurin kuma Junaidu ƙarya yi. A gurin ya kamata a ce wani zakwakurin mai hankali ya masa wannan tambayar. A gurin duk ga shehinan ne ga tsofaffi nan, amma sun ji ana ƙarya sun yi shiru, sun ja bakinsu sun yi gum. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala kun ji kunya. To za mu ba da amsa guda biyu akan wannan. Abu na farko, za mu ɗauki littafi ɗaya daga cikin littattafan da suke ishara da shi na musulunci. Za mu karanta salatin da suke cewa ita ce salatul fati mu ji. Tsakani da Allah wannan ita ce salatul fati lima ugulika ko ba ita bace? Wannan shine point number 1. Gashi littafin Ashifa na al-Imam Al-Qadi Iyad, shafin sa na 52, juz'i na biyu, shafi na 52 a cikin littafin Ashafa. Ashafa haka muke ce mata da Hausa. Ashifa na al-Imam Al-Qadi Iyad, juz'i na biyu, shafi na 52. Ya kawo riwaya daga Salamatul Kindi.
Malam Salamatul Kindi yake cewa kana Aliyun yu'allimuna as-salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali ya kasance yana koya mana salati ga manzon Allah. Ga yadda salatin yake: Allahumma dahiyal madhuwati. Wannan fa shine salatul fati din. Wannan shine farkon salatul fati. Allahumma dahiyal madhuwati wa bari'al masmukati. Wannan shine salatul fati. Ij'al shara'ifa salawatika wa nawamiya barakatika wa ra'fata tahannunika ala Muhammadin abdika wa rasulika al-fatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaqa wal mu'linil haqqa bil haqqi wad damighi li jayshatil abatili kama hummila fattala'a bi amrika li ta'atika mustawfizan fi mardatika wa'iyan li wahayika hafizan li ahadika, zuwa ƙarshe. Wannan rabi ne, akwai kuma kusan rabi a ƙasa, yana da tsayi. Dan Allah, wannan shine salatul fati? Yanzu in nace karanta salatul fati, wannan zaka biya? Wannan shi zaka karanta saboda ciki an ce alfati lima ugulika, saboda shikenan ya zama salatul fati? Wannan fa in mun kaddara ingancin magana zuwa ga Sayyidina Ali. Amma haƙiƙanin zance, al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya kawo wannan asar din. Da ya kawo wannan asar din, a ƙarƙashin sa ya kawo maganan sirikinsa Abul Hajjaj Al-Mizzi. Al-Mizzi yake cewa shi wannan Salamatul Kindi din laysa bi ma'rufin, kwata-kwatansa ba ma sananne ba ne ba a babin hadisi. Laysa bi ma'ruf wa lam yudrik aliyan, kuma bai haɗu da Sayyidina Ali ba. Saboda haka akwai alinkita tsakanin shi Salamatul Kindi da Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ita kanta riwayar ma bata inganta zuwa ga Sayyidina Ali ba. Sannan in ka aje wannan babun, ka tambaya kawai ma kan ma kai magana isnadi ko inganci. Shin wannan shine salatul fati lima ugulika, wanda yake da wannan ladan wanda yafi Qur'anin nan sau 6000, wanda in ka karanta shi kana da ladan annabawa guda kaza ɗin nan da waye waye? Idan wannan shine wannan, haka ba shi ba ne. Yanzu wannan menene wannan abin da wannan bawan Allah ne? Yayi ƙarya, yayi ha'inci, ya ce ta zo a hadisi. Dahiyal madhuwati ita ce salatul fati. Me yasa ba kwa jin kunya ne? Me yasa ba kwa jin nauyin ku yi ƙarya? Me yasa ba kwa jin, me yasa ƙarya ba ta muku nauyi? Wannan shine abu na ɗaya kawai a taƙaice. Abu na biyu, mu ɗauki littafin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 1, shafi na 58 zuwa shafi na 59. Wannan bugun Darul Fikr ne. Shafi na 58 zuwa shafi na 59. A shafi na 58 ya kawo magana inda shi Aliyu Harazimi yake tambaye Shehu Tijjani, ya ce wasu altuhu radiyallahu anhi salatul fati lima ugulika li'annaha khaliyatun anis salami, a cikin ta babu ambatan assalam, li amrin aujabahu fa ajaba. To me yasa haka? Sai Shehu sai ibada labari ya ce amma su'alukum an salatul fati lima ugulika zuwa ƙarshe, ya ce amma tambayar ku dangane da salatul fati lima ugulika, fa innaha waradat min al-ghaibi ala hadhihi al-kayfiyya. To ku sani kuskuren ba daga salatul fati din ba ne. A salatul fati a haka ta gangaro daga taskirar gaibu ta zo wa Muhammad al-Bakri. Kaga ba magana ta zo a hadisi ake yi ba, ta zo ne daga taskira ta gaibu ala hadhihi al-kayfiyya, a bisa wannan kaifiya din da kuka ji an karanta muku ita. Wa ma warada min al-ghaibi, abun kwa da aka ya gangaro daga gaibu, kamaluhu thabitun kharijun anil qawaidil ma'luma. Wannan kamalarsa da cikarsa tabbatacciya ce wadda ta fita daga cikin ka'idojin da muka sani. Laysat min ta'alifi muallifin. Yace ita salatul fati ba wani ne ya zauna ya rubuta ta ba, ba wani ne ya kirkirar da ita ba, kamar yadda suke cewa sai da na Ali ne ya kirkire ta, ita waccan dahil madhuwati. Kaga ba ita bace. Ita wannan ba wani mawallafi ne ya wallafa ta ba, daga gaibu aka kawo ta a haka a takardar haske. Kaga ko Shehu yayi gaskiya, Junaidu yayi ƙarya. Ko Junaidu yayi gaskiya, Shehu yayi ƙarya. Wannan shafi na 58. Dawo shafi na 59. A shafi na 59 zaka ji Malam Aliyu Harazim yana cewa qultu li sayyidina, na ce da Shehu Tijjani, wa hal kana sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama Aliman bi hadha al-fadli al-mutaakhir fi waqtihi? Shin manzo Allah sallama yana sane da wannan falala da take damfare da salatul fati wacce ta jinkirta a lokacinsa? Ga falala ga salatul fati, amma annabi sallama bai ba da ita a lokacinsa ba, bai zantar da sahabbansa ita ba. Shin annabi ya san da wannan falalar amma ya ɓoye ta bai gaya wa sahabbansa ba? Qala, sai Shehu Tijjani ce da shi, na'am, ƙwarai kuwa manzo Allah ya san da salatul fati kuma ya san da falalarta. Huwa alimun bihi, annabi ya san falalar salatul fati. Qultu, sai Aliyu Harazimi ƙara cewa da Shehu Tijjani, walima lam yadhkurhu li ashabihi ridwanullahi alaihim ajma'in? To me yasa annabi sallallahu alaihi wasallama bai ambata wa sahabbansa su ba? Kaga nan gurin manzo sallama ya ɓoye wani abu kenan na ilimi, har ya bar duniya bai gaya wa sahabbansa ba, wanda wannan cin mutunci ne a haƙƙin manzon Allah. Sai ya ce da shi, me yasa ya ɓoye wa sahabbansa bai gaya musu ita ba? Lima fihi min hadha alkhair alladhi la yukayyaf, domin abin da wannan salatin ya kunsa na alheri da kuma tarin falala wanda ba zai iya misaltuwa ba. Qala, sai Shehu Tijjani ce, mana'ahu amrani, abubuwa ne guda biyu suka hana annabi sallallahu alaihi wasallama. Na farko, annahu alima bi ta'khiri waqtihi, annabi sallama ya san cewa lokacin bayyana salatul fati da kuma bayanin falalarta abin jinkirtawa ne, ba yanzu za a faɗe shi ba, shi yasa ya ɓoye yake ga wa sahabbansa. Wa adami wujudi man yuzhiruhu Allahu ala yadayhi fi dhalika alwaqti, da kuma rashin bayyanar wanda Allah zai bayyanar da wannan al'amari a hannunsa. Athani, dalili na biyu, annahu law zakara lahum, da annabi sallama ya ambata gare su hadha al-fadl al-azima, wannan falala da take mai girma, fi hadha al-amal al-qalili, a cikin wannan aiki da yake dan kadan, la talabu minhu, da sun nema daga manzon Allah sallama an yubayyinahu lahum, da ya bayyana gare su, li shiddati hirsihim ala alkhairi, domin tsananin kwaɗayin da suke da shi akan alkhairi, walam yakun zuhuruhu fi waqtihim, kuma alhali bayyanar da wannan falalar ba a lokacin su take ba. Falihaza lam yadhkuruhu lahum, sakamakon haka manzo Allah sallama kwata kwata bai gaya wa sahabbansa labari dangane da salatul fati ko kuma falalarta ba. Wani ya ce ga ta a hadisi, amma ga abin da shehu kuma yake faɗa daban. To wannan yana lazumta cikin biyu ɗaya: in ma shehu magasgaci ne, ɗalibi ya ƙarya, ko kuma ɗalibi ya yi gaskiya, shehu ya ƙaryanta, shehu ya tabbata maƙaryaci. Sai ku yi zaɓi, kuna da zaɓi yana hannunku, ku za ku yi abin da kuka ga dama. Amma dai mu dai ga abin da aka gaya mana, ba wani salatul fati a hadisi. Sannan wancan da suke kawo dahiyal maduwati ba shine salatul fati ba. Sannan ga shehu nan gurin ya gama farke muku wannan layar. Allah tabaraka wa ta'ala ya raba mu da ƙarya da kuma ha'inci ta yan bid'a. Abu na huɗu gashi.
Annabi ya ce masa almajiranka sun zama almajiraina. Annabi ya ce masa muridanka sun zama muridaina. Annabi ya ce masa sahabbanka sun zama sahabbaina.
Suna da zaki.
To, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Shehu Tijjani, almajiranka sun zama almajiraina, muridanka sun zama muridaina, sahabbanka sun zama sahabbaina. Yanzu labarin da yake baka shi wannan natsayin da shi da jama'ar da suke tare da shi a gurin, ai da almajiran Shehu Tijjani ne. To su ma nan almajiran manzon Allah ne, su ma nan sahabban manzon Allah. Shi ma da yake magana shi ma sahabi ne. Wannan babu wani mai hankali da zai saurari wannan magana tasa. Amma dai mu sani cewa kullun ƙoƙarin su shine ya za a su dinga kwatanta kansu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai hankali zai iya tambaye kansa, yanzu ba magana shi shehun ake ba, maganar almajiransa ake. Almajirinsa ya zama almajirin annabi ne, muridinsa muridin annabi ne, sahabinsa sahabin annabi ne, to shi waye shi? Amsar tana kwakwalwarka, kai ka sani, kai ka san amsar. Sahabbansa sahabban annabi ne su, muridansa muridan annabi ne su, to shi waye shi? Kai ma ka san amsar, ka sani. To wannan guda ɗaya ne a cikin sama da guda 100 na abubuwan da suke na manzon Allah ne Shehu Ida a wasu. Suna nan da yawa. Zan ba mu misalin guda 2, 3 zuwa 4 a babin misali. Wannan mu ɗauke shi a matsayin na ɗaya.
Bara ku ji na biyu a cikin littafin Jawahirul Ma'ani gabaki ɗaya za mu kawo. Guri na farko, Darul Fikir, ka buɗe shafi na 27. Shafi na 27. Shehu yake cewa wala ra'a ru'ya. Shehu Tijjani farkon al'amarinsa lokacin da walitakarsa za ta fara, sai Allah tabaraka wataala idan ga bashi wani irin bakon yanayi. Mun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin na Aisha ta gaya mana cewa Annabi sallama baya yin mafarki face sai wannan mafarkin ya zo ya zama gaske. Shine farkon fara lamarin annabtan manzon Allah sallama. To shi ma shehu haka al'amarin nasa yake. Yace wala ra'a ru'ya, Shehu Tijjani bai taba ganin wani mafarki ba illa waqa'at walau ba'da hinin, sai wannan mafarki nasa ya zo ya tabbata ya gasgata ko da bayan lokaci ne, kama akhbara biha radiyallahu anhu, kamar yadda shehu ya ba da labari da kansa. Li'anna ru'yal insani sadiqi tadullu ala ma yantahi ilaihi amruhu fil ghalibi. Yace domin mafarkin mutum wanda yake magasgaci a cikin al'amuransa tana nuni zuwa ga inda al'amarinsa zai tike a mafi rinjayen lokaci. Kama qalat sayyidatuna Aisha as-Siddiqa radiyallahu anha, awwalu ma budi'a bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-wahyi ar-ru'ya as-salihah fi an-nawm. Kaga sai aka yi tashbihi cewa yadda al'amarin manzo sallama farkon abin da aka fare masa wahayi da shi shine mafarki na gari, mafarki wanda duk abin da yi mafarkinsa zai zo ya gaskata. To shi ma Shehu Tijjani farkon al'amarinsa aka yi fara, baya mafarki sai abin ya zama gaske. Sai aka ce kamar yadda haka shine ifari da manzon Allah. Kaji ɗaya. Na biyu, shafi na 29. Mun sani cewa manzo sallama kamar da ya tabbata a hadisi shi ma in ana manzo sallama wahayi, in ana masa wahayi, Annabi sallama yana jin wani irin nauyi na musamman ko na daban a jikinsa, ta yadda har ɗaya daga cikin sahabbansa iyo riwaya yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗanfara kafarsa da tasa, saboda suna zaune ne haka. To da wahayi yake zo manzo sallama ya ga manzo Allah yana gumi, so sai da kafarsa da kafar manzo sallama ta ɗanfara da kafarsa, ya ji wani irin nauyi kamar kafarsa za ta rugurguje, kamar kafarsa za ta rugurguje, haka yaji. To shine a nan gurin shi ma yake bata labari, shi ma Shehu Tijjani irin wannan ne yake zuwan masa idan ana ka masa labari, idan ya shiga hali waridi na saukar masa, shi ma yana jin irin wannan nauyin. Kawai zaka ce shi ma in ana masa wahayi yana jin irin wannan nauyi yadda aka bada labarin can a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shafi na 29 yace wa kadhalika, yace haka zalika har wa yau yazharu alaihi, yana bayyana ga Shehu Tijjani min athari jazbihi wa quwwati halihi umurun ukhra, lokacin wanda suke faruwa da Shehu Tijjani sakamakon jazaba da yake shiga da kuma halin da yake tsintar kansa a ciki, waɗansu al'amura kuma na daban. Ka idhami jithatihi, kamar girma ko kumburar jikinsa, wataƙila la'alla su a zatansu ko a riyawarsu idan aka ce da su ai manzo Allah sallama yana nauyaya, to ko kumbura suke zaton yayi ko girma suke tunanin yayi. To shi da Shehu Tijjani gashi wai idan hali ya zo masa sai jikinsa i girmama ya kumbura, wamtila'i badanihi, kuma jikinsa ya cika ya batse, wa tahalluli wajhihi wa thiqalil amri alaihi, da kuma nauyin al'amarin da ke sauka a gare shi, hatta la yastati a haraka, har sai shehu ya kasance ba zai ma iya yin motsi ba. Wa nadhkuru huna, yace zamu ambata anan ma kana ya qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama inda nuzulil wahyi. Anan ma kaji ta biyu, yace ai zamu ambata ko zamu tuna anan gurin irin abin da yake faruwa da Annabi Muhammadu lokacin da ake saukan masa da wahayi, wa talaqqil amril ilahi, da kuma lokacin da yake karɓar al'amari na Allah ana masa wahayi. Ai shi ma sallama yakan nauyaya, yakan ji nauyi. To shi ma Shehu Tijjani haka takan faru da shi, ya nauyaya sai ya ƙara girma, ya kumbura, ya tumbatsa, jikinsa ya cika, ya ƙara nauyi. Yace kamar yadda take faruwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan a A shafi na 29 kenan. Abu na biyu, idan ka dawo shafi na 35 a fasali na biyu cikin bayanin sirar Shehu Tijjani, yake cewa in ka zo layin can ƙasa, layin ƙarshe, layi na biyun ƙarshe, layi na ukun ƙarshe, layi na hudun ƙarshe, layi na biyar ɗin ƙarshe, na shida, layi na bakwan ƙarshe, wata khallaka bil akhlaqi shar'iyya wa jami'i adabi hal mar'iyya. Aka ce Shehu Tijjani yana ɗabi'antuwa da ɗabi'un shari'a, sai ya ce fa kana khuluquhul Qur'an. Dan Allah da aka tambayi na Aisha dangane da ɗabi'un manzon Allah mai tace? Cewa tai kana khuluquhul Qur'an. To yau ga wani na biyu shi ma an samu, shi ma kana khuluquhu alquran, shi ma ɗabi'unsa na alqur'ani ne, kwabo da kwabo irin nawa, irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shi ne na Aisha ta faɗi ta ce shi ne yake a haka. To ga wani na biyu shi ma an ƙara samu. Duk yanda aka samu manzon sallama da wani abu, sai ya je ya ce shi ma yana da shi. Tafi shafi na 60 na 72. Shafi na 72. Yace wayan tiqu bi jawami'il kalimi wa bada'i'il hikami. Wannan zai kasance shafi na 72, layi na ɗaya na sama kenan, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, satsara ta takwas. Yace yantiqu bi jawami'il kalimi, yana yin magana ko yana yin furuci da jawami'il kalim. Wane ne Allah iwashi yi masa kimshan wannan? Shine waye? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma kaji wani na biyu shi ma an samu. Saboda haka wannan ɗaya ne. Akwai maganganun suna da yawa malam, hatta matansa bayan rasuwarsu shi ma ba aure su. Har matansa ba aura in ya rasu, yana cikin Bughyatul Mustafid. Suna nan da yawa wallahi, sun fi 100. Wannan na manzon Allah ne, sai ya ce shi ma yana da irinsa. Wannan na manzon Allah ne, shi ma yana da irinsa. Ya ba mu guda biyar a babin misali, sai ka ƙara ta da ta wannan yaron gata. Ita ce wacce sahabbanka sahabbaina ne, shi ma yana da sahabbai yadda Annabi sallama yake da sahabbai. A ƙarshe a shafi na 65 sun bayyana damuwarsu da abin da suke da buƙata muridi yayi. Bara mu karanta 65 ɗin ku je gabaki dai ƙarshen karatun abin da yake cewa. Yace fa idza arafta hadha, ya kai muridi idan ka san wannan, falyakunil muridu ma'a shaykhihi, muridi ya kasance tare da shehinsa, kama huwa ma'a nabihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce abin da ake so ka dinga haɗawa. To mai hankali sai ya gani, zaka haɗa tsakanin shehu da annabi? Ya sai ka tambayi imaninka, ka tambayi gaskiyarka tsakaninka da Allah da manzon Allah, ka tambayi gaskiyarka tsakaninka, shin yadda kake yi wa Allah, shin yadda kake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya da soyayya, shin zaka gwamaita tsakanin annabi da shehi? Tambayi kanka. Ka san alaƙarka da Allah, ka san alaƙarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shin akwai wani da kake gwamaita shi da annabi? Annabi sallama ya ga Sayyidina Umar ya ce ba za ka zama cikakken mumini ba sai ni na kasance mafi soyuwa a gurinka sama da kowa, hatta kanka. Ya shehu yake da shi da Sayyidina Umar, ya tazararsu take? Annabi ya ce sai ka so ni sama da kanka. To nan muridi ana cewa ya so shehu yadda ike son annabi. Gata ya ce muridi ya kasance ma'a shaykhihi kama huwa ma'a nabihi sallallahu alaihi wasallam fi ta'zimi wal mahabbati, a cikin girmamawa da kuma ƙauna da soyayya, wal istimdadi wal inqita'i ilaihi bil qalbi, yadda yake wa annabi haka zai wa shehu. Wannan shine gabar da ake son akai ga. Saboda haka can da ya zo yana ai sahabbansa sahabbaina ne, ka ji gayar inda ake son a ciki da kai. Sai kai gudu ka tseratar da imaninka, kai gudu ka tseratar da addininka, kar ka kuskura ka fada tarkonsu. Za su raba ka da annabi ne, su haɗa ka da waɗansu mutane daban. Za su ƙwato ka, za su raba ka daga, za su tashe ka ne daga gaban ma'aikin Allah su mai da kai gaban wasu mutane. Sai kai taka tsantsan, sai ka ba hankali. Yanayin lokaci dole za mu ɗan takaita a nan, amma kafin na rufe Da akwai saƙo ko in ce jawabai guda uku ko guda biyu. Abu na farko shine dangane da waɗanda suke ɗan bibi, akwai wanda a ƙa'ida da ba za su ji wannan karatun ba, amma saboda suna neman wasali za su bi shi. Yanzu duk wannan bayanin da muka yi sun ji shi, kuma ya zama hujja a kansu, kuma ba za ku ji komai akan wannan ɗin ba don ba su da amsa. To za su ji saboda neman wasali. To a ƙarƙashin neman wasali ga wani assignment wanda shi ma a cikin karatun dai na wannan yaron dai a Ghana ɗin yake, guda biyu. Assignment na farko shine, da Allah ga wani a littafi da yaron ya ambata ya ce na Suyuti ne. Bara ku ji.
Malamai ma kaman al-Imam as-Suyuti a cikin Tanwirul Hulaq fi tamkini ru'yatin nabi wal malak.
Wannan littafin Tanwirul Hulak fi tamkini ru'yatin nabi wal malak. Shin wannan littafin haka sunansa yake? Ita ce tambayar. In ba haka littafin sunansa yake ba, me yayi a nan? Tanwirul Hulak fi tamkini. Sunan littafin akwai malamai da suka rubuta sunayen kusan kala biyu ko uku, ba babu kasu ba. Amma shi na san da ya kawo, tunda tambaya muka ce zami. Shin haka sunan littafin yake ko ba haka sunan littafin yake ba? In ba haka sunan littafin yake ba, me yayi a nan? In kuma haka sunan littafin yake, da Allah muna son su nuna mana bangonsa. Tanwirul Hulak fi tamkini ru'yatin nabi wal malak, kamar yadda za ku saurara ku ji gashi.
Malamai ma kaman al-Imam as-Suyuti a cikin Tanwirul Hulaq fi tamkini ru'yatin nabi
Fi tamkini hulak fi tamkini. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, akwai baitin da ya karanta na Shehu Ibrahim. Akwai baitin da ya karanta na Shehu Ibrahim a cikin diwani, a cikin Awthaqul Ura. A cikin Awthaqul Ura harful ya. Awthaqul Ura harful ya'i yana nan. Bara ku ji abin da yake cewa ciki.
Maulana Shehu Ibrahim da yake ce wusulu jami'il shine bi habliya tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya wa jawbi fayafun fil ma'arif lam turam wa qad kasura al aqtab an darki sha'wiya bi fadli ilahi an-nas jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi taha nabiyya.
To, kaga wannan alqur'ani ne na yan faira. Ba maganan batan alqur'ani ba ake ba, ba maganan batan baki ake yi ba. Yanzu nan an dawo alqur'anin yan faira kuma diwani. Ya ce wajaubi fayafun. Wajaubi fayafun. Shi ma wannan shine assignment na biyu. Da Allah su koma su duba littafin diwani. Wajaubi fayafun ne ko wajaubi fayafin ne? Idan fayafin ne, fayafun da ya ce me yayi? Wajaubi fayafin ne ko wajaubi fayafun, wanne ne daidai a ciki? So wannan kawai mun na kawo shi ne don na ƙara haska mana, duk da na san na professor da aka kawo da sauransu sun wadatar. Na iya na ba mu labari akan cewa irin bibiyar mutum haka, ka ce za ka nemo ina ne ya yi ɓatan wasali, ina ne ya yi kaza, wannan scaling aka ɗauko shi ba wanda zai sha. Ba wanda ma kake tunanin zai sha ɗin shi ma ba zai sha ba. Wanda kake tunanin zai sha zai kai, shi ma ba zai kai ba. Tunda ya halatta professor wanda yake professor a Arabiya a sakan 15 ya ɓata huɗu, kuma da littafi a hannunsa da mun gani. Shehu Ibrahim zai kuskuren wasali.
Wane zai, wane zai. So mu fita wannan batun, mun fita wannan batun. Ƙarshe abinda nake so ne jan hankali a kansa shine, 'yan uwa masu albarka, wallahi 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 alazim ba da wasa nake yi ba. Kun ga wannan bawon Allah Junaidu da muka saurari jawaban nan nasa muka bayanin sa, hadarin sa yafi na mai karayyan haƙurin nan wallahi. Hadarin sa a cikin lamarin aqidar bayin Allah ya ɗarawana Abul Fatihi nesa ba kusa ba. Kage da yake wannan subumin sumsum ɗin nan, na rantse da Allah gubar da zai fesa maka a cikin aqidar ka ya sa zuciyarka ta yi rauni game da riko da sunna. Na rantse da Allah Abul Fatahi ba zai maka ba, dan shi already Abul Fatahi ka riga ka masa wani aji. Amma kaga wannan Junaidu, kaga Junaidu masu shishige masa nan, na rantse da Allah su bi a hankali da sha'aninsa. Ya fito ƙarara ya bayyana dalilinsa ko ya bayyana mauƙifinsa akan masu ƙaunarsa cikin waɗanda ba 'yan Tijjaniya ba. A ganan nan da ya je, Allah ya matsu bakinsa ya faɗa, kowa ya ji. Masu cewa kai wannan ba dan ɗan ɗariƙa ba ne kaza, ya ce in dai za ka so shi sai dai ka haɗa da san Shehu Tijjani, in dai za ka so shi sai dai ka haɗa da san Shehu Ibrahim. Me ya faru da zuciyarka? Ina ƙa'ida ta alwala wal bara take, ina ka kai ta, ina ka ajiye ta? Har yake ba da labari wai wani cikin Ahlus sunna wai sun haɗu da shi wai a jirgi ya dinga duddurƙusa masa, ya kawo wani labari mara tushe, wai ya biya masa, ka riga ka biya komai, ka shiga jirgi an baka lamba kujera ka zauna, wani ya taso kai ce zo ka koma kaza. Wanda wannan ba topic, amma me mutanen da suke ɗaukan sha'aninsa mai sauƙi wallahi su bi da taka tsantsan. In ba haka ba za su waɗa ramin da za su kasa fitowa, za su waɗa ramin da za su kasa fitowa. Abin da muka sani shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da muke mafarkinsa, muke kwaɗayinsa, muke fatansa shine sunnar Manzon Allah, shine al'umma su bi sunna dodar, al'umma su kaucewa bid'a, al'umma su kaucewa shirka da bata. Duk abin da ka kama ba sunna ba, wallahi tallahi ka kama kafar wala. Ba wata mujamala, babu wata kara a harkar addini ko harkar aqida. Ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka bi alqur'ani, ka bi sunna a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Ka tabbatar abin da kake yi a haka annabi yayi shi. Ka tabbatar abin da kake da sunan addini a haka sahabban manzon Allah suka yi shi. Ka tabbatar a haka malaman musulunci suka fahimce shi. Amma wallahi wallahi alazim ka kuskura ka kauce ko ka goce, ka je wa Allah ba a daidai ba, ka je wa Allah da dattin shirka irin wannan, kana allantar da wasu ba Allah ba, kana ɗaukan haƙƙin manzon Allah kana bawa wani shehi, shi ma yana da jawami'ul kalim, yana da jawami'ul kalim, shi ma kana khuluquhul qur'an, kuma ba annabi ba ne. Yana da kaza, yana da kaza, mun lissafa sahabban sa ma sahabban annabi ne, kun ji da kunnan ku. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ku shiga taitayin ku, ko ku tarkata wayannan jawaban da muka yi muku, ku je su muku bayani. Mu in ba za ku ji namu ba, ku je ku ce da su ga abin da aka gaya muku, me gaskiyar wannan, ya ake ciki anan. Sai ka hada shi da imaninka, sai ka hada shi da alƙur'aninka da sunnarka, ka gani walan keluwa za a yi maka, a yi maka wasa ko rufe ko rufa rufa za a yi maka. Kar a yi maka wata rufa rufa, ai wannan kai ilimin ka bai kai ka gano wannan ba, kar ka yadda da wannan, falsafa ce, ƙarya ce. Abun bi shine manzon Allah, tafarkin bi shine sunnarsa. Wannan shine matsayar mu, kuma wannan shine gaskiyar al'amari. Allah tabaraka wata'ala ka shirye mu, ka yafe mana, ka gyara halayen mu, ka gyara kurakuran mu, ka tabbatar da harsunan mu. Ya Ubangiji Allah ka taimake mu, ka taimaki addininka, ka taimaki sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya Allah tabaraka wata'ala muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da sifofinka maɗaukaka, ka kawo mana ɗauki naka a dangane da abin da muke fama da shi a cikin wannan ƙasa tamu, musamman yankinmu na arewa.
Ya Allah tabaraka wa ta'ala, ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana sauƙi a cikin dukkanin al'amura. A wannan kunci da aka shiga da damuwa da fargaba, ya Allah tabaraka wa ta'ala, ka ba mu lada a kansa, ka sa mu ci wannan jarabawa, ka sa damuwa ta zama kafara gare mu. Allah ka ba mu damuna mai albarka, ka yafe mana kurakuranmu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am.